Salon riƙe wayar hannu da barazanar samun ciwon wuya. Sunana Fatima Aliyu Umar. Bijirewa mafi kyawun salon riƙe wayar hannu tsawon lokaci na iya zama barazana ko sababin ciwon wuya, wasu lokuta ma har da wani irin ciwon kai mai wuyar sha'ani. Tsokokin wuya masu riƙe da ƙwallon kai na shiga cikin mawuyacin hali gwargwadon yadda aka sunkuyar da ƙwallon kai yayin zama ko tsayuwa. Nauyin kan mutum ya kai kilo 3 zuwa kilo 5, amma wahalar riƙe nauyin ƙwallon kai ga tsokokin wuya na ƙaruwa da sunkuyawar kallon fuskar wayar hannu ko kuma fuskar kwamfuta. Saboda haka sunkuyo da fuska zuwa ƙasa domin kallon fuskar waya ko kwamfuta tsawon lokaci yana tilastawa tsokokin wuya ruɓanya aikinsu, yayin da ke sanya tsokokin shiga cikin hali na matsananciyar gajiya, ɗorewar tsokokin wuya, ciwon wuya, wasu lokuta ma har da ciwon kai wanda za a ta shan magani kuma ya ƙi tafiya. An fi son riƙe wayar hannu tare da ɗago ta sama daidai da fuska ba tare da sunkuyar da fuska ba. Idan kana fama da ciwon wuya kuma ka sha magani ya ƙi tafiya, tuntuɓi likitan fisiyo domin gano sababi da kuma magance matsalar daga tushenta.